China fa da gaske take fa ta shiga yaƙin nan fa. Kun ji mai Victor Zikel Gao ya ce kuwa? Kun san a 'yan kwanakin nan Iran tana da Isra'il tana neman cewa tana ƙoƙarin za ta yi amfani da makamin nukiliya, wanda ma akwai wani ma'aikacin UN a United Nations da ke cewa ma ya ji raɗin cewa UN ma tana shirin yadda za a yi ta ɓullo wa hanyar da za a yi in an yi amfani da makamin nukiliya sai da za su tura agajin gaggawa. Ya yi leaking wannan ya riga ne ta tsala haka. To ku saurari ku ji mai abin da Victor Gao ya ce.
First of all, I want to tell the Israeli government and the Israeli leaders that the moment Israel uses a nuclear warhead against any other country, including against Iran, it will be the demise of Israel as a country, as a state.
Ya ce in dai Isra'il ta yi amfani da makamin nukiliya a cikin Iran, to a wannan lokacin
A wannan lokacin ne ƙarshen ta zai zo a duniya ga baki ɗaya. Kun san wannan kalmar ba za su taɓa faɗar ta ba in ba tare da su ma sun wani haɗin gwiwar su ga tabbas cewa aka aikata wa irin wannan ta'addancin, to su ma sai sun rama mata. Kuma fa kada ku manta fa, suna da ƙwalleleliyar security fa na shekara 50 tsakanin China da Iran. Don haka duk wani ta'addanci da aka yi mata, to a shirye China take don ta samu ta zo ta rama musu, saboda me? China tana dogara da Iran akan waɗansu abubuwa kamar irin man fetur, abubuwa dai irin chips sosai kala-kala, duk suna kula tana dogaro da Iran akan wannan. To kun ga aka tarwatsa Iran ko Amurka ta karɓe ta, to China ce za ta shiga ciki kuma economy ɗinta zai samu matsala. Don haka duk ba abin da ba za ta yi ba daga tabbas ta kare Iran. To don haka aka yi amfani da makaman nukiliya, ita ma a shirye take ta yi amfani da makaman nukiliya. Wannan spokesperson ne na China ya yi magana a kai. Wannan mai magana da yawun baki ne na ƙasar China ya yi faɗi irin wannan magana a gidan jaridun ƙasashen Turai don san cewa kada sake su yi wannan jahilcin wajen kunna makaman nukiliya a Iran. Don haka a kiyaye.